أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 27 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 26 ga watan bakwai, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabu salatu ar Rasulillah. A jiya muna cikin babu ma ja'a fi karahiyati an yattakhidha ala al-qabr masjidan, baban an haramta mutum ya riki masallaci a kabari, ya riki masallaci a kabari, ko ya riki masallaci a kabarurruka. A jiya ya masallaci a kabarurruka. Shine muna cikin sharhin hadisin an Ibn Abbas, hadisin Ibn Abbas ya ce annahu qala la'ana Rasulullahi za'iratul quburi. Muka ce hadisin Abi Huraira shi ake ɗauka. Akwai hadisin Abi Huraira da shi kansa Imam Tirmidhi din zai kara dawo mana da shi, amma sai a Kitabul Janaizi, sai a Kitabul Janaiz zai dawo da shi. Hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Shine la'ana Rasulullahi zawaratul quburi. Shi ma'anar ake nufi, annabin Allah ya tsinewa mata masu yawan zuwa ziyarar kabarurruka. Yawan aka hana, amma ba hana su zuwa ziyarar kabarurruka ba. Dan Allah ana ganewa yawaitawar, to mun faɗa akwai dalili da yasa aka haramta yawaitawar, to za ta jawo fitintunu ne. An gane, don haka zawarati a ringa kiyayewa, shine ya zamo mai jami'i. Kuma sannan an gane mubalaga, akwai mubalaga. An gane in an ce za'irun mai ziyara kenan, wannan ba yawaitawa. Amma an ce zawarun, an gane an ga su kuma waɗannan masu yawaitawa, akwai siga ta mubalaga. Yawaitawar aka hana. Muka ce saboda dalilin hadisin Sayyida Aisha da makaranto a jiya ko, da take cewa ya Rasulullah, kaifa aqulu idza zurtul qubura? An gane wace addu'a zan idan na ziyarci kabarurruka? Qala, sai ya ce quli assalamu ala ahli diyari min almu'minina wal mu'minati wa yarhamullahu almustaqdimina minna wal mustakhirina wa inna insha Allahu bikum lahiquna. Kaga an halatta mu da ce kin na hana ki, ka gani, kaga da sai wannan la'ana Allahu, la'ana Rasulullahi za'iratil quburi. Kaga ke ne na hana ku, dan me zaki je? Saboda haka ya halatta yawaita wanne ba su. Wal muttakhizina alaiha, an gane Allah alaiha, Allah asurja kenan. Haka na Allah da manzansa sun tsinewa allazina yattakhizuna alal qubur al masajida, wanda suke rukan masallatai, an gane, a kabarurruka, da waɗanda suke riƙa asurja fitulu. Jam'u sirajin shine inda ba mu karasa ba jiya. An gane, malam ya ce jam'u sirajin jam'i ne na fitila, wa huwa al-misbahu shine fitulu. Shi ma nuhiya, an yi hani anil israji, aje a kunna fitulu a makabartu, li'annahu tadyi'u malin bila nafa'in, domin tozartar da dukiya ne babu amfani. Ita fitila tana amfani ne ga rayayyu, amma na kabari ina ruwansa, shi da kabarin kansa cikinsa duhu ne ma. Ina fata an gane, duk wani abu mai duhu ina jin ai kabari ya fi shi duhu. In an kunna ta za ta amfanar da na kabarin? Ba za ta amfanar da su ba. An gane, to sai isa akwai manufar da za a iya cewa ta halatta, irin an je an kun an sassa fitilu irin manyan nan da ake sa a makabartu, an gane, a katangun makabartu, dan me? Dan gadin makabarta, dan kula da makabarta, dan wanda in sun je binne mamaci da daddare kaga za su iya samun haske, wannan babu laifi. Amma abin da ake nufi kabarin a zo a kunna ma fitilu kamar yadda waɗansu suna yi, an gane, irin fitilun da ake narkawa, waɗannan fitilun masu daraja masu tsada, za a ciyar da ainihin 'ya'yan marayu sama da 100, talakawa sama da 100 za su amfana da irin wannan kuɗin. An gane, fitilu ne irin waɗannan za ka ringa gani wani sa'in masu kima masu daraja, za a je kabarin a yi gini, an gane, sannan a zo a kukkunna su, kaga ba shi da wani amfani. Ku da kuke zuwa ne zai amfani ku, to wannan haramun ne. Shi ma malam yake cewa dalilin hanawar au ihtirazan an ta'zimul quburi, shi ma an hana ne saboda dai kada a rinka girmama kabarurrukan nan. Duk inda aka wannan fitilun masu daraja, wani jahilin sai ya ɗauka kabarin yana da wata daraja. Ka gani, kuma za ga sotari yana bayuwa zuwa a rinka bautawa wannan na kabarin. Shine abin da yake faruwa. Shi ma daidai yake da katika ittikhadha masajida.
Qala al-Manawi, Imam al-Munawi ya ce nuhiya, an yi hani an siraji, a kunna fitilu a makabartu, li'annahu tadyi'un lil mali bila fa'ida, domin tozartar da dukiya ne ba fa'ida. Wa zahiruhu, zahiransa tahrimu iqadihi alal quburi, an haramta kunna fitilu ne akan kabarurruka, saboda yana kama da gina masallatan can a makabarta, a kabarurruka. Mala yake cewa an kamar yadda nahayin ya ƙara zuwa a cikin Abi Dauda wa ghairihi, yake cewa kai balnaha Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari ma ya hana sanya irin kunna turarurruka irin na me, irin na icen nan, turaren wuta akan mamaci ma. Shi ma me yin hikima to mamaci a je a kunna mata turaren wuta a ajiye a wajen. Malam, sai ka je irin su Sudan, irin su Iran in ka je, ina fatan an gane ko, irin su Sham in ka je, akwai wasu ɓangarurruka malam da ake ainihin karrama kabarurruka, a yi musu gini. Bayan an yi gini a zo a shimfiɗa daddumai ko a yi ainihin tayal, a zo a kunna irin waɗannan tararruka. Malam, ai anan ba a komai, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ina fata an gane. A can idan ka je in ka ga yadda ake yi, to kuma karramawa da girmamawa wannan jahilai za su je su ringa layi, ana neman bukatu, ana kai bukatu, an gane, ana roƙonsa yadda ka san ake roƙon Allah. Ka shagwaggwabe kana kuka, kana ɗaga hannu, wanda Allah kada yake roƙo, haka ake zuwa a layi ana neman bukatu a wajensu. Tun mana ɗin ana ɗaya, ina fata an gane ko, domin akwai wanda ya ban labari ya je ya gani wani ya sai mota dalleliya, ya je kabarin, an gane, nasa na wani babban shehi a garin nan, ya je ya ajiye min mukullin, ya ce a sa min albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, me ya san da shi wannan jahilci har ya kai ga haka? Si isa Ibn ainihin Jauzi a cikin littafinsa mai suna Talbisu Iblisa, yana da kyau, yana da kyau littafin. Mai ma'anar Talbisu Iblisa? An gane, ino irin rudin da shaidan yake wa al'umma, sunan littafin kenan. An gane, duk wani ɓangare da Iblis yake ruɗa al'umma sai da bawan Allah ne ya kawo mana. Sai ya ce wa min talbisi iblisa, yana daga rudin da shaidan yake wa alan nasin mutane, sai ya ce ya batar da su akan abu kaza. To abin da ya ce a littafin, farkon littafinsa, ya ce inna awwala talbisi iblisa, ya ce farkon, an gane, wato rikici ko farkon ɗauke hankalin da Iblis, an gane, rudin da Iblis yake alan nasin yake wa mutane, ya ce sadduhum anil ilmi, ya hana su neman karatun addinin Allah, ya hana su su je su san addinin Allah. Shine farkon talbisin Iblis da yake yi. A yanan ne zai ribata. Yace domin me? Fa inna lil ilma nurun, yace domin shi ilimin addinin Allah haske ne da zai haskaka ma rayuwarka ta duniya da ta lahira. Sai ya ce fa iza aqfa'a masabihahum, idan shaidan ya kashe muku fitilunku, me ya fitilar ka kai mumini? Ilimin addinin Allah. Jama'a, ana ganewa? Me ya fitilar ka kai mumini? An gane, ilimin addinin Allah. To idan Iblis ya hana ka neman ilimin addinin Allah, shine ya kashe ma fitilarka, yace habbadahum fi zulami kaifa sha'a, yace ta buga mutane, sai ta buga su a cikin duhu yadda ya ga dama, ma'ana duhun jahilci, sai ta buga su a cikin duhun jahilci yadda ya ga dama. Don haka jama'a, a jiya nemi ilimin addinin Allah. Duk inda ka gana irin wannan abubuwan, wallahi babu ilimin addinin Allah ne. Sanin ilimin addinin Allah na hakika ba a sani ba. Shine har za a je a gwaggwafe a bakin kabari, a gindin kabari, a ɗaga hannu a yi ta kuka ana roƙonsa. Har ma a ce ma yanzu ainihin kana a kananka ko Katsina, zaman Bagadada wai baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina. In kuma ka ce da shi Allah yana sama, sai ya ce bai yadda ba, yana ko ina. Yanzu wancan shehin da yake Bagadada ya fi Allah daraja. In fa kai tsaye kai nazari, domin an ce yana Bagadada, amma kana nan in kai magana zai ji ka ya ganka. Shi bai taso yana yawo ba, amma an ce Allah yana ko ina. Wa iyazu billahi. Allah yana saman al'arshi, baya ko ina. Yana saman al'arshin sa, buwayarsa shine sai ka ce Allah yana saman al'arshi, amma kana a kananka ko Katsina baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina. Kai nazari, sun face ta Allah. Amma ka ɗauka haka ba wani mutum, to ko a nan mai giginya baya jin ka in kana nan. An gane, a nan Goron Dutse da yake kabarin baya jin ka in kana nan, ballantana yana Bagadada, amma wai sai a ce kaɗan kai kaita.
Ina fata an gane, ka dan kaikaita gabas maso kudu, wa iyazu billahi, sai kai taku 11, sai ka daga hannu ka roƙar, yana nan zai ji ka, wa iyazu billahi. Allah ya tsare, Allah ya tsare malam. Shine malam yake cewa kun ga a nan qira'atul qur'ani inda alqabari, aje a karanta alqur'ani a kabari, yana nan kabarin malam, sai ya kabarruka an zuba alqur'ani, irin qur'anin da aka zuba a kabarurruka idan ka je ba a zuba a masallatai ba. Me dalili? Yace min albida'il mukhalafati lis-sunna, suna daga cikin bid'o'i da suka saba wa sunna annabi, fala yanbaghi fi'luha, bai kamata a ringa yi ba, wala siyama ma as-suraji. Yace ballantana ma kuma an je an kunna fitulu, duk gashi nan ana yi, aje a kunna fitulu a wajen, a ajiye qur'anai, ina fata an gane, ga daddumai nan, duk me za ta amfana na kabarin? Kaga ku ne za ku je ku riki wajen ibada, ku riki wajen ibada. Yace wa inna mal mashru'u, to jama'a ga abin da aka shar'anta, abin da aka shar'anta ziyaratul quburi, ziyarar kabarurruka, waddu'a'u, da yi musu addu'a, wal istighfaru, da yin gafara, da neman gafara, lil amwati, ga matattu. Shikenan kawai. In ka je makabarta ba abin da ake illa ziyarar nan, tuzakkirukum al akhirata, inji annabi, za ta tunasantar da ku lahira. Kaga mun dinga nan waje shuru malam a shimfiɗe, ka san su ma wasu malam, wani babban malami ne, an gane, wani babban mai kuɗi ne, wani babban saraki ne, amma ko motsi ba sai za ta tunasantar da kai lahira, ta rugurguza ma duniyarka. To kuma abu na biyu sai kai musu addu'a, an gane, ka nema musu gafara Allah ya kafice, shikenan. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Shine a nan Imam San'ani rahimahullah, an gane, yayi ta kawo ainihin jawabai a nan da dama, yayi ta kawo jawabai akan irin abubuwan da ya gane ya a nan Yaman, an gane, da shawaran garuruwa na irin waɗannan bidiyoyin da aka kirkiro wanda suke bayuwa zuwa bautar ainihin wanda suke cikin kabarurruka. Yayi ta kawo hadisai da dama wanda ainihin wato za mu dan ƙyale su, Allah ya datar da mu. Malam ya ce, inji Imamu, inji malam, hadisi Ibnu Abbas ɗin nan haza hasanu, hadisi ne mai daraja hasan kamar yadda al-musannaf ya faɗa. Sai ya ce amma yaya ma zai zama hasanu? Domin a cikinsa akwai Abu Salihin, za ga akwai Abu Salihin wanda ya karbo daga shi Muhammad bin Juhada ta ɗin nan, an gane. Sai ce amma abin da yasa a nan shi kansa Imamu ainihin Tirmidhi ya ce hadisi ne mai daraja hasan, duk da cewa tukullima fihi, shi Abu Salihin malamai hadisi sun yi magana a kansa saboda al'amura guda biyu, an gane. Ya ce na farko dai saboda an gane shi wannan hadisin, shi Abu Salihin maula Umma Hani'in laisa bihi ba'sun, ba shi da laifi. Kuma hadisin da ba a karɓa nasa idan aka ce ya rawaito ne daga Kalbi, shine in ka ji ya rawaito daga Kalbi shine ba a karɓa. Amma in ya rawaito daga wani, an gane, malamin hadisin wanda ba Kalbi ba, ana karɓa. Kaga nan ba daga Kalbi ba ne, to sai yasa ana karɓa. A sannan sababi na biyu, malam ya ce anna hadis babu tashahadu lahu, hadisai da suka zo a wannan babi suna da yawan gaske malam, an gane da kyau ko, wanda akwai a cikin Buhari da Muslimu. Kamar yanzu akwai ruwaya shi kansa Imamu Mutirmizin zai ƙara kawo ta, hadisin Abi Huraira kenan, wanda zai kawo shi a cikin Kitabul Janaizi, wanda Buhari da Muslim duk sun rawaito shi, anna Rasulullahi la'ana zawaratul quburi. To kaga wannan hadisan sai su inganta mana wannan kenan. Sai malam nan ya ce kai wannan hadisi ma ba za a ce mar hasanun ba, dai a ce sahihun malighairi. Me dalilin sahihul? To aya ga waɗansu sun inganta shi. In ka ji an ce sahihul lighairihi, akwai hadisai sahihai a wani isnadin. In wannan isnadin ba shi da inganci, to akwai sahihai kamar yanzu ruwayar Buhari da Muslim din ta Abu Huraira ɗin nan, an gane, hadisi sahihi ne, ya ce la'ana Allah la'ana Rasulullahi zawaratul quburi, to su ne ya ce haza hadisun hasanun sahihun. Shi kansa Abu Isa din abin da ya ce kenan. Ai Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 10 da suka rawaito wannan hadisin. Wa qala Imam Tirmidhi wa fil babi, a wannan babi an Abi Huraira, shine wancan hadisin da zai kara dawo mana da shi a cikin Kitabul Janaizi. Ina fata an gane. A wannan babi wai maganar cewa, an gane, Allah ya tsine wa annabin Allah ya tsine wa mata masu yawan zuwa ziyarar kabarurruka. Ina fata ana ganewa da kyau ko. To Abu Hurairah ya rawaito irin wannan hadisin, gashi nan shine wanda yanzu na karanta muku shi. Wa Aisha ta sai da Aisha ma ta rawaito irin wannan hadisin. Waɗannan mutane guda biyu kenan. To a nan malam ya ce qala al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ce a wannan babin ma akwai ainihin sabon annabi guda 13 da suka rawaito wannan hadisin, kwatankwacin irin wannan hadisin wanda Imam Tirmidhi bai ambace su ba.
Ga su kamar haka: akwai Usama bin Zaid, akwai Zaid bin Sabit, akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abi Ubaidah bin al-Jarrah, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Jundab bin Abdullahi, akwai Abi Sa'id al-Khudri, akwai Jabir bin Abdullahi, akwai Abdullahi bin Amr bin al-Asi, akwai Abdullahi bin Umara, akwai Imran bin Husayn, akwai Ma'aqil bin Yasarin, akwai Anas bin Malik. Kaji su guda 12. In ka hada da hadisin Sayyida Aisha da hadisin Abu Huraira, goma sha nawa? 15. Ga hadisin Ibn Abbas, sha nawa? Kaga hadisin ya tabbata malam, hadisi ne sahihi ingantacce. Dan Allah ana ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. To shine a nan kuma ya ta kawo su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbas ɗin nan, hadisin nan na Ibn Abbas hadisin hasanun, hadisi ne malam mai daraja hasan. Yace saboda me? Li shawahidihi, saboda akwai hadisai da za su shaida, da za su zama supporting. In an ce shawahid, da suke supporting din wannan hadisin, an gane ko, da suke karfafar wannan hadisi, an gane, da wannan shawahid din aka inganta wannan hadisi. Wa Abu Salihin, ya ce Abu Salihin ɗin nan wanda malamai sun yi magana a kansa, haza huwa maula Ummu Hani'in, bararren bawan Ummu Hani ne, bintu Abi Dalibin, yar Abi Dalibin, wato kanwa take ko ya take, shine abin da ban kiyaye ba, ga Sayyidina Ali, babansa ɗaya ga Sayyidina Ali, Abu Talibin. Ita ma sahabiya ce, ita ma ta yi imani da Sayyidina Rasulullahi. Ina fata an gane. To wannan bararren bawanta ne wanda shi ma tabi'i ne kenan, shine wanda ya rawaito hadisin nan, wanda kuma malamai sun yi magana akan sa, amma duk da magana da aka yi akan sa, hadisin sa yana tsaya a matsayin darajar hasani ne. Dan Allah ana ganewa, hususan idan an samu kuma shawahid, sai hadisin ya daga ma ya zama sahihul li zati li ghairihi, kamar yadda yanzu yake a nan. Wa ismuhu, sunansa na gaskiya, ainihin alkunyarsa aka faɗa ko an ce Abu Salihin ko, sunansa Bazanu. Yace sunansa Bazanu, wa yuqalu Bazamu aidan, wasu suna ce ma Bazamu da mimi maimakon Bazanu da nuni, da ana faɗa mar. Khatimatun. To a nan ya rufe wannan karatu, a nan ya rufe mana wannan ainihin juz'i. Shi Muhammad al-Isubi sai ya kawo mana wato littafin nan ko ta risala ta al'allama Amir San'ani, wanda ina jin mun taɓa yin ta a masallacin nan. Ita ce mai suna, in ba a masallacin nan ba mun taɓa yin ta, dan mun yi littattafai na tauhidi da yawa. Sunan littafiyar Tadhirul I'tiqadi an Adranil Ilhadi, ina jin mun taɓa yin ta. Wannan littafi ne na tauhidi da a nan ya rufe da shi ne, tunda an yi magana kan kabarurruka ko, to sai ga bari ya rufe mana, ɗauko littafin gaba ɗayansa da shi ya rufe. Littafi ne da yake magana akan tauhidin uluhiyya, tauhidin rububiyya, tauhidin asma'i was sifati, amma sai ya fi kulawa da tauhidul uluhiyya, dan shine mafi yawa jama'a ba su malam ainihin san shi ba. Dan tauhidin rububiyya mun haɗu ma da kafirai, kowa ya yarda da tauhidin rububiyya, amma kaga tauhidin uluhiyya a kansa ne, dan yana daga mai tauhidin uluhiyya daga hannu kai addu'a. To yayin da wani har zai je kabarurruka, an gane, ya gurfa ne yana addu'a, ko kuma ya je ya masa sujjada, malam da buƙatar tauhidin uluhiyya fa ya ta karanta shi. To yasa mu ma wata ran za mu dawo da littafin tauhidin uluhiyya din dai, tauhidin dai littafin wani sa'in an dan kwana biyu muka sauke wani littafin, sai mu ƙara samun littafin na tauhidi, an gane, dan muna karanta mu ƙara me, mu ƙara tunasantar da tauhidin mu. Dan Allah ana ganewa, yana da kyau. Duk da mun yi littafin tauhidi, ina jin zai kai 10 a masallacin nan kofin haka ma, amma duk da haka da buƙatuwa wani sa'in a samu dan wata rana a karɗaɗa saboda muhimmancin tauhidi. An gane, muna karanta yau, muka karanta ma a ce yau muka mutu. Ina fata an gane. Ka gane da muna ƙara tunasantar da kanmu, dan babu ibada sama da tauhidi. Afdalul a'mali tauhidullah. An gane ko, imanin billahi. Haka aka tambaye annabi, ya rasulullahi, fiyayyen aiki? Yace imanin billah, imanin billah. To lallai a kula da tauhidi. To shine a nan littafin gaba ɗaya da shi ya rufe gaba ɗaya nan kun gan shi, shine gaba ɗaya nan kun gan shi, ya ta kawowa da shi ya rufe, da shi ya rufe gaba ɗaya. Shine inda ya ce wa akhir da'awana, an gane, alhamdulillahi an alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Disan da ya ƙara littafi haka yake karewa, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai juz'i na shida, in Allah yadda yana bin sa, gashi na tawo da shi.
Wannan shine juz'i na shida a wannan littafi nasa mai suna Itahafu Talib al-Ahwazi, shine juz'i na shida. To shine inda ya fara da babu ma ja'a fi nawmi fil masjidi. Mu dora ko? Yace bismillahir rahmanir rahim. Qala al-imam at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya ce, an gane, babi na 126, babu ma ja'a fi nawmi fil masjidi, babin da ya zo akan yin bacci a masallaci. Babu ma ja'a, babin da zai ma bayani me hukunci, an gane, me hukuncin bacci ne fil masjidin, a masallaci. Haddasana Mahmud bin Ghailana qala haddasana Abdurrazzaqi, Abdurrazzaqi bin al-Hammami kenan, an gane, bin Nafi'in al-Himyari maulahum Abubakar San'ani, wanda yayi subul salami, sharhin Bulugul Marami. Dan Allah kuna ganewa, shi yayi me, shi yayi al-Musannaf da zaka ji an ce na Abdurrazzaq. Akwai musannaf kala biyu ne, musannaf na Ibn Abi Shayba, musannaf na Abdurrazzaq, shi ma 10 ne, wanda mafi yawa hadisan Annabi ya kawo da maganganun sahabbai. Babban malami ne, kaji ba, siqatun, shi ma siqa ne, hafizun kuma, an gane, musannafun, kaji ba, musannifun, mai yawan littattafai ne, yana littattafai da dama, an gane. Yanzu yanzu nan muka kawo littafin sa da yayi Tadahiru ko Tadahiru li itiqadi an ilhadi, wanda malamin nan ya rufe littafin nan da shi, ai littafin sa ne, littafin wannan malamin ne wanda ya samu suna Tadahirul Itiqadi, tsarkake aqida, an me an ardanil ilhadi, daga kazanta ta bata. Shine yayin wannan littafin. Amiya fi akhirih, a ƙarshen rayuwarsa ya makance, fata gayyara, to sai kwakwalwarsa ta fara jirkita, dan yana ga cikin asbabin ihtilali, karatun ka ya fara jirkitewa. Makanta kuwa haka ba zai ɗauka littafi ya karanta ba, ballantana wasu littattafan, wani hadisan bai haddace ba, wata ila da karatu sai dai ya buɗa ya karantar ko kaga nan wajen in ya ce zai kawo da ka hadisin nan za a samu tagayyuri. Saboda haka yana daga cikin mukhtalidina, amma bi akhiratin ake cewa, an gane. In ya rawaito hadisi, wanda aka rawaito hadisi daga wajensa a farko farko kafin ya makance, hadisin sa sahihi ne, amma idan ya makance aka rawaito sai a ce bai inganta ba, an gane. Wa kana ya tashayyau, shine abin da nake so da man hankalin mu akai, shi ma ya tashayyau, an gane ko, yana da nau'i na shi'ancin nan, amma ba shi'ancin mutaqaddimun da nake gaya muku, fifita Sayyidina Ali akan wa? Akan Sayyidina Usmanu, ba tare da an zage sahabbai ba, ba tare da ya zage Sayyidina Usmanu ba. Waɗannan jama'a ana kawo da fuska a kansa. Dan Allah ana ganewa, irin wannan shi'ancin idan ya zurfafa ya fara zagin Sayyidina Usmanu, to sai a ce magali ba a ɗaukar wayarsa. Amma irin wannan ana kyalewa mala, an gane. Kuma sannan sharadi na biyu, a samu ba sa kira akan wannan aƙida ta su. Idan an samu suna kira akan aƙida, shi ma ba a ɗaukar karatun su. Ma'ana sun tara jama'a, suna shiga lungu lungu, kwararo kwararo, suna wa'azi, suna kiran jama'a akan cewa fa lallai Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Usman kima da daraja. To in ya zama adda'i mai kira zuwa wannan aqidar ne ta tashayyu'in, shi ma ba a ɗaukar hadisin sa, an gane. To wannan bawan Allah na faɗi shi ne don ku gane shi ma, sai ka ja mallayi, an kiyaye da kyau ko, amma sika ne, eh, da hadisin sa malam ana karɓa. To shine haddathana Abdurrazzaq qala akhbarana Ma'marun an az-Zuhri an Salim an Ibn Umar, daga Ibn Umar qala, Ibn Umar ya ce kunna nanamu, mun kasance muna yin bacci, ala ahadi Rasulillah, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fil masjidi, a masallacin sa. Dan nan allin nan tana nuna a masallacin Annabi, fil masjidi, a masallacin Annabi, wa nahnu shababun, a lokacin muna samari. To bari mu ji maganar da malamai suka faɗa. Malai yake cewa an Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar, annahu qala, ya ce kunna nanamu, mun kasance muna yin bacci, ala ahdi Rasulillah, a zamanin Annabi, fil masjidi annabawi, kaji ba, kamar da na gaya ma, a masallacin Annabi. Malai ya ce hadal hadis, wannan hadisin takaitacce ne da Imam Tirmidhi ya kawo mana, ya kawo mahallin karatunsa kawai, ya takaito mana ruwayar, amma hadisi ne dogo. Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito su. Gashi, bari mu kawo ruwayar Buhari. Qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah bin Muhammadin qala haddathana Hisham qala akhbarana Ma'mar haddathani Mahmud, shine wannan ruwaya kenan. Qala haddathana Abdul Razzaq, ita ce ruwayarwa, ruwayar Imam Tirmidhi. قال أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم عن أبيه، daga babansa, ai Abdullahi dan Umar kenan. Qala, Abdullahi dan Umar ya ce kana ar-rajul fi hayatin nabi, ana samun mutum a zamanin Annabi, idza ra'a ru'yan, idan yayi wani mafarki, qasaha ala Rasulillah, sai ya zo ya sanar da ita wannan mafarki ga Annabi.
Har ma a al'ada annabi, in an gama sallar asubahi sai annabi ya juyo, an gama sallar asubahi ya ce da sabon annabi, akwai wanda ya mafarki? Saboda Allah ya hore masa sanin mafarki. An gane, tunda yana da wahayi ma za a iya ma wahayi. Sai annabi ya rinka tambayan masu abbai. To da mutum ya mafarki sai ya zo ya ga annabi mafarki, sai annabi ya fassara mar, ya ce wa kuntu fatamannaitu, ni ma sai na rinka burin ana ara ru'ya, Allah ya sa mafarki ne ta buri, fa aqassaha, dan ni ma in ba da labarin ta ala rasulillahi, ga annabi. Wa kuntu gulaman shaban, ga mahallin karatun, ni kuma a lokacin ina yaro saurayi, mana ko aure bai ba. Wa kuntu anamu, na kasance ina bacci fil masjidin, a masallaci, ala ahdi rasulillahi, a zamanin annabi. Daman ga gidansu ga masallacin. Bari kwatanta ma gidansu. Kana fitowa daga Babul Baki, irin da Allah kai ka Madina, kana fitowa daga Babul Baki, hannunka, tunda haka ne, hannunka na dama kenan, tunda ai a ainihin na jin gabas shi masallacin Babul Baki tana kallon ina gabas ko? To kana fitowa hannunka na dama ga wani dan kokorudo na, za ga dan wani kokorudo ana makalkale takalma a wajen nan ne gidan sai da na Umaru. An gane, a cikin littafin Biyutu Sahaba kenan, haula Masjidin Nabawi, a nan na karanta. An gane, mai littafin nan dai, tarihin Masjidin Nabawi ko, Abdulgani, daktor ne Abdulgani Nabulisi, shi littafin. Bayan yayi tarihin masallacin Annabi, yayi tarihin Buyutus Sahaba, an gane, gidajen sabon annabi haulal Masjidin Nabawi, da suke kusa da masallacin Annabi, wanda yanzu duk gaba ɗaya suna cikin masallacin Annabi. Kowanne kuma sai ya mana aro, har aro ya ringa yi, yana nunnuna mana, ya dan kifiya haka, ya ce kun ga daidai waje kaza, to nan ne inda gidan sayyidina Abubakar yake, daidai waje kaza nan ne gidan Sayyidina Umar. Shine ne ma nake ma wannan bayanin. To kaga ai kusa da gidi, kusa da masallacin Annabi yake. Yana tashi sai ya fada, ya ce fara aitu, to ina kwance a masallacin Annabi fa, sai ne mafarki malam, fin naumin, a cikin bacci na, ka anna malakaini, kai ka ce mala'iku guda biyu, akhazani, sun dankan, fa zahaba bi ila nari, sun tafi da ni wuta. Fa idza hiya madawiyatin, ana zuwa wuta sai aka tadda ita a nannade, a kulle, kadayil bi'iri, kamar yadda ake kulle, ake ainihin rufe mai rijiya. Wa idza laha qarnani, sai na ganta tana da ainihin wato sanduna guda biyu inda ake makalkale su ne karnanin. Alada akan sa ainihin wato ice mai ainihin gwafa a jikin rijiya dan makale guga. Duk irin rijiyoyin ƙauye haka suke, su ake cewa karnanin. Ana gane karatun da kyau? Wa idza fiha unasun qad arabtuhum, sai na ga mutane a wajen. An gane, ya ce duk na gane su, duk na san su. Fa idza hiya, fa idza me, an gane, faj'alta aqulu, sai na ringa cewa a'udhu billahi minan nari, tunda na ga tashin hankali. A'udhu billahi, ina neman tsari a wajen Allah, minan narin, daga wuta. Qala, ya ce falaqiyana malakun akharu, sai wani mala'ika ya gamu da mu daban banda waɗannan mala'ikun. Faƙala li, sai ya ce da ni lam tura, kakka gigita, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Shikenan ya na farka, aga dole gigice. Faqasastuha ala Hafsata, sai na je na bawa ainihin yata Hafsata labarin mafarkin nan, tunda yasa ce a gidan annabi take. Faqassataha Hafsatu, Hafsa sai ta bawa annabi labarin mafarkin nan nawa. Faqala, sai annabi ya ce ni'imar rajulu Abdullahi, kai madalla da mutum Abdullahi. Abdullahi kai mutumin ƙwarai ne, shine ma'ana ni'ima. Ni'imar rajul, mutumin ƙwarai ne, madalla. To wannan ma ya samu yabo mala, ya caba. Ya ce amma lauka ne yusalli min al-laili, ina ma yana sallar dare. Madalla da shi, mutumin ƙwarai ne, amma dai ina ma yana sallar dare. To kaje sallar dare ce ba yayi, tana da muhimmanci tun daga nan kana ji fa kana ba'du, tun daga nan la yanamu min al-laili illa qalilan. An gane, Abdullahi dan Umar baya bacci da daddare he dan kankane. Dan Allah ka ji fa, sahabin annabi, amma kwanta kai ta bacci, kai ta bacci har asubahi. Malam, ka ji muhimmancin qiyamul laili, tana da muhimmanci domin ta kan tsare mutum shiga wutar jahannama. A nan mun yi littafi Dariqus Salihina, haka ne ko? A nan wajen ko malamin sai dai ka mana, ina jin hadisai wajen 20 akan falalar qiyamul laili. Hadisan nan za su yi wajen 20 ko malam, ka je ka karanta ka kare bita akan falalar tsayuwar dare malam, falalar qiyamul laili. Daga ciki gata, Allah zai tsare ka daga shiga wutar jahannama in dai kana kiyamul laili. A rinka daurewa na yi, kana ji batun daga ranar da annabi ya faɗi wannan, ce ina ma yana yi, a ba zabarowa ba ce a ce ma ina ma kana yi. Wataƙila wata da ina yi, wato shine da baya kiyamul laili ne, shine wataƙila aka sa aka nuna ma da barazanar baka shiga wuta, ko ba ka da barazanar ka shiga wuta. Amma dai duk da haka, da yake mutumin arziki ne, bawan Allah ne, yana ɗaya daga cikin mai tsananin biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaji sababin Hadisin dogo ne, amma haka shi Imam Tirmidhi sai dan takaita mana shi mahallin baccin, ko ba haka ba ne ko? To bari mu koma. Mali ya ce wannan hadisi na Ibn Umar muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda tara da suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Umar, hadisin nan na Ibn Umar hadisin hasanun sahihun, yana da darajar hasanun sahihun malam. Wa qadar khasa qaumun, dan haka wasu mutane, ga fiqhun hadisin, wasu mutane daga cikin manya-manyan malamai sun yi rangwame min ahalil ilimi, ma'abota ilimi sun yi rangwame fin naumi, a iya bacci filin masjidin, a masallaci. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce la yattakhizuhu mabitan wa maqilan, bai halatta ba. Yace inji Ibn Abbas ya ce bai halatta ba mutum ya riki masallaci wajen kwanciyar baccin dare, mabitan kwanciyar baccin dare kenan. Ba a cewa bata sai idan mutum baccin dare ne, haka malamai suka ce shine mabitan a nan, bai halatta ba haka kawai a bar masallaci mutane su ringa shiga suna kwanciyar baccin dare, bai halatta ba. Wa maqilan, kai baccin rana ma bai halatta ba, inji Ibn Abbas. Maqilan kuma nan daga qailula aka ɗauko shi. Qala yaqu, qala sai a ce yaqilu, ba yaqulu ba. Karka ce yaqulu, qala yaqulu ya faɗa kenan, qala yayi qailula kenan, yaqilu yana qailula kenan, qailulatan an gane. Maqilan bai halatta a riƙe masallaci ya zama wajen baccin mutane da da su rinka kwantawa da daddare ba ko da rana. Wa qaumun min ahli ilmi, kaga wasu mutane daga ahalin ilimi, zahabu ila qawli Ibn Abbas, sun tafi zuwa magana Ibn Abbas, ita tafi rinjaye. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbas ɗin nan hadisin hasanun sahihun, huwa kama qala, domin Imam al-Bukhari da Imam Muslim ma ko ai sun hada akan rawaito shi ko. Qala Ibn Abbas, an gane, ya ce wa qad rahasa qaumun min ahli al-ilmi fi an-nawmi fil masjidi, ai ma'ana jawwazu, sun halatta, yajuzun naumu, sun ce ai bacci ya halatta fil masjidin, a masallaci, wala karahata fihi inda Shafi'iyya, inda Shafi'i babu karhanci a wajen Imam Shafi'i. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce la yattakhidhuhu, ay la yattakhidhuhu al-insanu, ay la yattakhidhu al-insanu al-masjida, bai halatta mutum ya riki masallaci ba mabitan, kwanciyar bacci na dare, wala maqilan, wala kwanciyar bacci na rana, ay makana qailulatin, bai halatta ya ɗauke shi matsayin bacci, ai huwa nawmu nisfin nahari, bacci rabin rana kenan, da rabin rana a tafi a masallaci a kwanta ai ta bacci. Wa qaumun, ya ce da wasu mutane min ahli ilimi, mabota ilimi, zabu ila qawli Ibn Abbas, shine wa huwa karahiyatun naumi, shine karhancin bacci fil masjidin, a masallaci. Qala Ibn al-Arabi, babban malami Ibn al-Arabi ya ce wa zalika liman kana lahu ma'awa. Wasu malaman suka ce idan yana da me, idan yana da makwanci, kana da makwancin ka je masallaci a kwanta, sai idan an samu misali baki ba mu da inda za mu sa su, ina fata an gane, in sa iya kawo su kwanta, kaga ya kwana ɗaya kwana biyu za su yi, wannan ba matsala. Fa ammal garibu, amma bako, ina fata an gane ko, to fa huwa daruhu, ya halatta wannan, ana iya samu, kuma duk annabi na yi. Amma in dai ba bako ba ne kai, bai halatta ba dan gari haka kawai ka tafi masallaci ku rinka kwana, a buɗe musu masallaci su rinka kwana, bai halatta ba. Amma bako, wal mu'takifu, da mai itikafi, da mai itikafi a ina zai kwanta? Fa huwa baituhu, ai nan ne inda zai rinka bacci. Waya juzu, kai ya halatta ma lil maridin, ga marar lafiya, idan ba inda za a kwantar da shi, an ya ja'alahu Imamu, shugaba ya iya cewa a sa min shi a masallaci dan in rinka fitowa ina ganin sa, ina kulawa da shi, kamar yadda annabi yayi. An gane? To kaga kuma yanzu aka sari da asibiti, sai a iya kai shi asibiti da shauransu. Amma ana nufin yanzu kamar masallacin sarki, ba ga masallacin ba, ga gidan sarki, an gane, sai ce to a ajiye min ashe saboda sarki in ya fito ya ringa gani, kamar yadda annabi ya yi wa kenan wa yawa babban bawan Allah nan ainihin yasa aka buga kubba, ina fatan an gane, a masallacinsa ta Sa'adu, Sa'adu ko Sa'adu bin Mu'az, fil masjidi hina salad damu, yayin da jinin nan ya barke mako da aka je yaƙin mai, ai mun karanta hadisin yaƙin Azabu, aka sokar, aka harbar da kifiya, an gane, nan din ta barke, sai annabi ya ce to a lokacin babu asibiti, sai sa aka ce a masallaci ma shine asibiti na farko, masallacin Annabi. Sai ya ce akwai wata ana ce mata Rufaida, wata tsohuwa ce, ya ce ta rinka kulawa da shi a masallacin. Ita ce nas ta farko, ita kuma a duniya an tambaye ka, an gane, ita ce nas ta farko musulma mala da ta ainihin fara tiritin din, dan daman an ga lura nas ai duk mata ne ko da suke kula da marasa lafiya. To an fi son abu a samu tsofaffi, ba yara ba, budurwa mala ta je tana taba shi, shikenan ya taba ta.
Suka hau zaginsa da cin mutuncinsa a nan Aminu Kano ba. Ina baka labari, kaga mara lafiya ya samu lafiya, wai iyazu billahi. To an yi shiga ta batsa, an yi shiga mummuna wacce dole rai ya biya, wai iyazu billahi. Mara lafiya ya warke, an je an kama hannunsa za a bashi magani, wai iyazu billahi. To ka gani, waya ce mace ce yarinya budurwa, an gane za ta zo ta samu ruwa. Yanzu dan Allah in ba mara lafiya ba wanda yana hijaran majaran ba dole ya rinka a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, ko kuwa a'udhu billahi dan kada ya gora, wai iyazu billahi. Dan haka a rinka kulawa mala, ko dai a rinka shiga ta mutunci sosai. Na fata an gane inda duk wani abin da za a yi shawa, to amma an fito gaya, an fito kuru-kuru, mara lafiyar da ya fara warkewa wallahi sai ya kai mata cafka, kuma wai kai ka ji wai shine da laifi. A ni a fahimta ta bai da laifi sosai. An gane, wai shine da laifi, aka yi ta zundumarsa da zagi da cin mutunci da shauransu. Jama'a ana gane karatun da kyau, tsohuwa ake so. Baka ji wannan Rufai da ɗin ba, tsohuwa ce ta rinka kulawa da Sa'adu bin Abi Waqqas, babarsa ce, kakarsa ce. Dan Allah me zaka ji? Dan Allah ana ganewa? To shine ka'ida. Wa Maliku wa Banu al-Qasimi, kaga Maliku da babban ɗalibinsa Malik mai mazhaban Malikiya da babban ɗalibinsa Ibn Qasim kenan, ya karhani, an gane al-mubita fihi, sun ce makaruhi ne. In sun ce makaruhi kuma haramun zige ne bi irin waɗannan magabata. Ai na sha gaya muku, makaruhi ne, haramun ne ga mai ɗan gari, ɗan gari lafiyayye mai ƙarfi ya shiga masallaci ya rinka kwantawa, haramun ne. To kaga abin da sana ke shirin wannan karatun, saboda mutanen da suke ƙoƙarin su rinka zuwa masallaci, an tashi da asuba kawai malam mutum ba zai tafi sa gida ba, kana da gida, ga yara kanana su yi mana fitsari a masallaci. Ba ka rinka yi ba malam, da azumi nan aka rinka fitsari a masallaci. In za a bar yara kanana da wani gardin ma ya zo ya kwanta yana bacci a masallaci ya shirga fitsari malam, ai masallaci sai ya zama ba aminci wajen sallah, ai babu nutsuwa kenan. Ba zai zo kuma ai masallacin sai a daina zuwa, sai a daina zuwa sallah. To a kiyaye, Imamu Malik da Ibn Qasim sun ce haramun ne mutum ya zo lafiyayye ɗan gari yana da inda zai kwanta, ya zo masallaci ya kwanta ya ringa bacci, ko baccin dare ko kailula. An gane ko? Eh, haramun ne, amma wajen wazahu Ibn al-Qasim, al-Qasim shi kadai ya ce ya halatta, amma idan rarrauna ne, an gane, ba shi da yadda zai yi, to a iya ba shi dama din. In wannan kuma a bashi ya ringa kwana a waje, hususan ana ruwan nan yanzu, ka gani ko baranda ba ya buɗe mabba, amma ba buɗe mata ciki ba. Ina fatan an gane da kyau ko, ya ringa kwana amma lafiyayye dan gari da inda za a kwanta, ku buɗe musu sorayenku su ringa kwana mala. Duk ba haka ba ne, amma a ce an ƙyale, yanzu kaga mutum ya zo an gama sallah asubahi ya kwanta ya ta hirga bacci ko abin sosai ta kailula, wani sa'in sai ga har ƙarfe 9 wai masallacin nan abu ne. Wannan ba daidai ba ne, an gane. Kuma duk kuna da gidajen ku, ku tafiye ku gidajen ku mana ku kwanta, an gane da kyau ko. Gaskiya haramun ne, makaruhi ne, an gane. To kuma karahiya idan Imam Malik ya faɗa irin wannan magabata, na sha gaya muku haka malamai suka ce, ba irin karahiya ce ta muta'akharuna ba, an gane, suna nufin haramun ne. Qala al-hafiz, al-hafiz ya faɗa a cikin Fathul Bari, zahabal jumhuru, kaga shine na tuna wannan matsala ce ta sa na tuna na to muku da littafan nan kun gansu, na dan kwana biyu da siyan su, manta ne ban nuna muku ba. Mawsu'at masailil jumhuri fil fiqh al-islami, kun gani 04 ne, manya-manyan matsaloli na addini, duk wata matsala ta addini wanda jamhurin, an ce jamhuri shine mafi yawan malamai a ce sun tafi akan kaza, jama'a kuma akan abin da ake tafiya kenan fa. Idan aka ce jamhurin malamai sun tafi akan abu kaza, shine fa ka'idar Allah a shari'a a ɗauka, ba a ɗaukan maganar wani malami shi kadai, ga abin da kuma jamhuri suka faɗa sun saba masa, ko da sahabi ne. Sai a ce in an ce jamhuri na ana nufin tun daga sahabbai da wanda suka biyo bayan su da wanda suka biyo bayan su. To duk wata mas'ala shine ya ce hadhihi al-mawsu'a tadammanat ummahat masail al-fiqh al-islami, duk wata mas'ala ta fiqhun musulunci allati qala biha jumhurul ulama'i, wanda mafi jamhurin mafi yawan malamai suka tafi akan ta, min ayyimati salafi, manya-manyan malaman mu magabata, wa salihi hadhihi al-umma, an gane, da bayan Allah nagari na wannan al'umma, fi khairul quruni, a fiyayin karnuka, sabban annabi kenan, tabi'ina tabi'i tabi'ina. Ya tattare mana waɗannan masalolin, ya fara tun daga sabban annabi da tabi'ina, ya ƙare da asar la'ayyimatul mujtahidina, sune ayyimma ɗin nan guda huɗu ko sama da su ma, tunda haddasa Abu Ishaqa, Ishaqa ibn Rahawayhi ko su al-Auza'i, an gane. To dukkan abin da suka tafi akai to ya tattare mana nan, kun gani 02 ne. To sai isa na dan manta ne, isa na dan fito muku da shi dan ku gani. Ka zahabal jumhuru, in ka ji mun ce wannan yanzu masala akwai ta nan littafin.
Dan abin da ya rinka bincike kenan, duk abin da aka ce jumhuru sun tafi, babi babi ya rinka yi, tun daga kan kitabun ɗahara, kitabun sallah, da yadda dai muke ɗin nan, duk wata sai ya ware ya ce kaza abu kaza ga abin da jamhurin malamai suka tafi akai. Jamhurin malamai sun tafi ila jawazin naumi, ya halatta a yi bacci fil masjidin, a masallaci. Waruya an Ibn Abbasin karahiyata, Ibn Abbasin an gane ya ce makaruhi ne, illa liman yuridu salata, sai dai idan sallah ce ta kai ka. Ka je kana sallah malam, to ai wani sa'in sai bacci ya ɗauke kama ya kai bacci ka can ka farka ka dai ka tafi, ba matsala. Amma a riƙe masallaci dan wajen bacci. Wa an Ibn Mas'ud mutlaqan, Ibn Mas'ud gaba ɗaya ya ce a'a, babu kyau. Amma wa an Malikin, Imamu Malik yayi tafsili. Imamu Malik shi ya ce wanda duk ba shi da matsugunni, wanda duk yake da gida ya tafi gida ya je ya kwanta. Amma in baka da gida shine kamar wanda yake bako, ya ce fa yubahu, sai ya bashi masallaci ya kwanta. Kaga bako ne, kwana 2 zai tafi, an gane, kwana 4, kwana 5 zai tafi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Yace qalal jami'u, jami'u mai hada littafin nan kenan, Muhammad al-Isubi, ya ce al-haqqu, magana ta gaskiya, jawazin naumi, ya halatta a kwanta fil masjidin, a masallaci, amma lil haja, idan da bukatuwar hakan. Kamar yadda muka faɗa, bako ne yanzu mai itikafi, an gane da kyau, ko kuwa a mutalakan da ba shi da yadda za su yi su kwanta din, ba wani matsugunni, sai a buɗe musu. Fa innal adilla, domin dalilai, an gane, bayyanannu ne akan haka, kamar hadisin nan da muka karanta na babi na Ibn Umar kenan, kamar hadisin nan na matan nan sahibatul wishahi, wata kuyanga ce ta Sayyida Aisha, ina fatan an gane, da ake ce mata sahibatul wishahi. Kisarta tana dan tsayi, ina fatan an gane, ma'ana wato sharri akai mata, ana ce mata sahibatul wishahi. Sharri akai mata, ta saci sarkar wato wannan uwar gidanta wanda sarki ce, baiwa ce ta ainihin wato wata matar sarki, an gane. Ta je tana wanka, sai ta cire ainihin sarƙarta ta gwal, sai ta ajiye, sai wata tsuntsuwa ta zo sai ta sace ta. To ka san ba wanda za a rena he hadimin gida ko sai bawa mai kula a gida, sai aka rena ta malam, sai da aka mata tsirara, aka caje ta. Shi na nan ta daga hannu ta ce, ya Ubangiji kai mun sutura, ya Ubangiji kaga irin sharrin da aka yi mun. Sai yasa kullun tana rera baitin, na dan manta baitin ne take rerawa, an gane ko, tana kiwa Allah kirari. Shine Aisha take cewa, ke dan Allah me sababin wannan abu da na ji kina yi wa Allah kirari? Tace kin ji kin ji, shine ta faɗi dalili. Shine a take a nan sai ga tsuntsuwan nan malam ta dawo da abin nan a bakinta, ta zo ta sako musu shi kuru-kuru, kowa ya gani, ta sako shi ya fado, shine ta samu tsaka, ta samu kuɓuta. To shine kullun take godewa Allah, take wa Allah kirari. Har Aisha ta tambaye ta, to ita ma a nan masallacin ba ta da guri, a masallacin take kwana. Kissar ta mashahuriya ce, da kissar Sa'ad bin Mu'adh, yayin da Annabi ya ce a buga matanti da aka gama yaƙin Handaku don ya rinka kulawa da shi a masallaci. Ya a gane, ya ce da kissa Ahlus suffa, Ahlus suffa duk baki idan suka zo suka musulunta ba su da inda za su kwana, to a nan ainihin suke kwana. Ina fatan an gane, a nan masallacin Annabi suke kwana, an gane. Duk wanda kuma Allah ya hore mar yayi gida ko yayi arziki, shikenan sai ya koma. Kaga duk wannan hujja ce. Kissa Ahlus suffa, in ka je masallacin Annabi shi ma daga bayan ɗakin Sayyida Aisha, in kana son ka ga inda suke kwana din, har yanzu an kiyaye mana wajen, zai girman nan wajen, ina jin zai girman masallacin nan, in kuma bai ƙarasa ba da kaɗan ne, ina fata an gane. An man rila, kana shigo an kana son ka gane shi, ka shigo ta Babun Nisa'i. Kana shigowa ta Babun Nisa'i zaka ga ka raba, gashi a nan wajen, ga kuma ɗakin Sayyida Aisha inda Annabi yake kwance. To nan wajen da aka yi min rila, za ga an ɗan yi tudu, ana rububin hawa a yi sallah, shine inda Ahlus suffa za ga ba su da yawa. Wasu na cewa sun kai 500, ba haka ba ne, ba su kai 500 ba, an gane. Ba sa karkarin sa, an ce ya danganta da ainihin wato sun zo suna tafiya, in an je yaƙoƙi a kashe su, wasu ne wani ya aure, an gane, ya danganta, wataran su dan yawaita, wataran ba su yawaita ba, an gane ko, duka dukan su ba za su fice 50 ba, ya danganta kamar yadda suka ce. Wani sai suke su kai su haura 50, saboda ya danganta da yadda suka zo, baƙi ne suka zo, ba su da inda za su kwana, sai su kwana a nan. Sun tafi kaga sai su ragu ko, ina fata an gane ko, wani ya yi aure, wani ya samu ya koma garinsu, sai su ragu, wata kuma ya gansu da yawa. Su ake kira Ahlus suffati. Abu Huraira shine shugabansu, an gane. Har yanzu na gaya ma wajen an kula mana da shi, an kiyaye mana, ka daure in ka je, dan hatta hajji mun yi a wajen, an gane. Ana ribatuwar aje, dan ka dasa goshinka, goshinka za ka yi sallah inda me, inda Ahlus suffa suka yi. To har rububi ake yi, dan ƙarfe 11 muke tafiya masallacin Annabi tsakar dare in mun je da azumi, dan mu je wajen nan rububi ake a guje a rinka fadawa a shiga. To yana da kyau.